أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan haka ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina daɗa bawa waɗanda suka damu da wannan shiri, waɗanda suke dakonsa idan bai zo ba har suke jin ba daɗi, ina ba su haƙuri game da tsaikon da suka ma'ana suka fuskanta. Aka ɗauki ɗan lokaci ba a yin ba wannan program ɗin baya zuwar muku na tsawon kwanaki. Wannan ya faru ne sakamakon canjin weather. Subhanallah, mura ta yi yawa, to mura ta kama ni, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwace ni, alhamdulillah. To ina ba ku haƙuri game da dakon shirin kuma shirye-shiryen kuma ba ku ga sun zo muku ba. Sannan bayan wannan ina taya mu farin ciki tare da godewa Allah makaɗaici mai karamci, wanda cikin karamcinsa ne ya rubuta mu a cikin waɗanda za su ga wannan wata mai tarin alkhairai da albarkatu, wata na Ramadan, wanda kamar yadda malamai suka faɗa, ganin Ramadan ga bawa wato wani alkhairi ne na musamman da dama da Allah subhanahu wa ta'ala bai bawa. Domin dama aka bai bawa da kai tsaye ya nemi aljanna ya same ta. Da haka ma daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam akwai hadisin da yake magana akan mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam takanas ya faɗa masa abubuwa guda uku, ya ce kowanne idan ya faɗa ya ce amin. Daga ciki ya ce wanda ya riski Ramadan amma ba a gafarta masa ba, ma'ana bai yi abin da za a gafarta masa ba, to Allah ya nisantar da shi. Kina wannan yana nuna cewar mutum ya yi hasara, mutumin da ya riski Ramadan bai yi abin da Allah zai masa gafara ba, bai yi abin da Allah zai masa rahama ba, to ya yi hasara. Yana cikin hatsari babba, saboda tamkar yadda ake yayyafi, sama da yadda ake yayyafi, haka alkhairai suke zuba, haka rahma take zuba, haka gafara take zuba, haka fadala take zuba. Abun ba a cewa komai sai godiyar Allah. To ina yi mana murna da Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su ga suka ga wannan wata. Allah ta'ala ya ƙaddara ya ba mu ikon mu azumci shi gaba ɗayansa. Allah ya taimake mu ya sa muna daga cikin bayi waɗanda za a kusantar da su kusa-kusa, a karɓi ayyukansu, a yarda da su. Allah ya mana tsari da shaiɗan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki, ya mana tsari da kasala. Allah ya ba mu ikon yin ibada wadda ba mu taɓa yin ta ba, insha Allah. Allah ya sa ta zama karɓaɓɓiya. To alhamdulillah, wannan shiri namu na yau shiri ne na hanyar sanin Allah, shiri mai tarin albarkatai da alkhairai, wanda fatan ya zama sanadiyar sanin mahaliccinmu, domin mafi girman hanyar da za ta kai ka Ka san Allah ita ce ka san Allah ta hanyar sunayensa da siffofinsa, wato ka san waye Allah. Duk mutumin da ya san Allah ya huta. Duk mutumin da ya san Allah ya gamu da alkhairai wanda duk wanda ya raɓe shi ma sai ya samu wannan alkhairan. Idan mutum bai san Allah ba, ko ya ce yana jin tsoron Allah, faɗa yake da baki, ba haka bane. Idan ya ce yana son Allah ma, faɗa yake da baki, ba haka bane. Haka duk biyayyar da zai yi wa Allah ba za ta zama biyayya ba, tunda bai san Allah ba yake yin wannan biyayya. To subhanallahi, kun ga kenan ashe wajib dole farkon abin da ya wajaba ga bawa shine san mahaliccinsa. Sai mutum ya san Allah tukunna zai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin Allah subhanahu wataala shi ya haɗa mu da shi, shi ya aiko mana ya zame mana rahma. Da haka wannan shiri yana da matuƙar fa'ida gare mu, kada mu yi wasa da shi, mu saurare shi iya sauraro, mu maimaita mu maimaita, kuma akwai damar tambaya. Mutum kuma zai iya faɗaɗa bincike game da abin da ya ji, saboda saninsa ya faɗaɗa, ya zama cewar abin da ake buƙatar ya samu ya samu. To idan ba ku manta ba, a ƙarshen shirinmu mun yi magana a kan sunan Allah Assalam. Subhanallah, sunan da ya tattari abubuwa da yawa, duk da cewar kaɗan na faɗa. To insha Allahu a yau kuma za mu tashi akan bayanin sunan Allah Al-Quddus. Bayan ya kasance Assalam kuma Al-Quddus ne. Subhanallah. To kamar yadda kuka sani, akwai sharaɗi guda uku, akwai sharaɗai wanda wajibi mutum sai ya kawo wannan sharaɗai tukunna imaninsa da kowane suna daga sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa zai zama na gaskiya. Rukuni na farko shine mutum sai ya imani da sunan. Sunan da aka ambata, sunan da ya ji an ce suna ne na Allah, in dai har ya zo ne daga cikin Alƙur'ani ko kuma daga cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam ingantattu wanda suka tabbatu daga wurin Annabi alaihi salatu wasalam, to wajibi duk wanda yake kiran kansa musulmi ya yi da wannan suna. Shine mataki na farko wanda mutum zai taka. To wannan suna na Allah Al-Quddus ya zo a cikin Alƙur'ani, ma'ana Allah subhanahu wata'ala shi ya ambaci kansa da wannan suna a littafinsa mai tsarki. A cikin aya ta farko a cikin suratul Juma'a, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard al-malik al-quddus al-aziz al-alim. Afwan, suratul Juma'a ita ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al-malik al-quddus al-aziz al-alim. Afwan. To anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kansa da wannan suna al-Quddus. Da haka wannan shine rukuni na farko ga bawa ya imani da wannan suna, saboda me? Suna ne da ya tabbata cikin Alƙur'ani mai tsarki. Rukuni na biyu shine mutum sai ya imani da ma'anar sunan. Mutum ya yi imani da sunan bai wadatar ba, sai ya imani da ma'anar da take tattare da wannan suna. Al-Quddus idan za mu fassara shi da harshen Hausa, ma'anarsa mai tsarki. Al-Quddus mai tsarki. Kun ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance Assalam, amintacce, wanda ya aminta ya kubuta daga dukkanin wani aibi da naƙasa. To bayan wannan kuma shi Al-Quddus ne, mai tsarki ne. Wato ma'ana Mai tsarki ne, ya tsarkaku daga dukkanin aibi, abin tsarkakewa ne ga duk wani abu da bai dace da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala siffarsa da sunayensa sun kai ƙololuwar kamala. Allah mai tsarki ne. To kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus ne mai tsarki, don haka ba a kara masa wani suna, ba a siffanta shi da wata siffa. Ƙa'idar imani da Allah shine ka ambaci Allah da sunan da ya ambaci kansa, ko kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambace shi. Wannan mataki biyu, wannan hanyoyi biyu da shi mutum zai amfani. Idan suna ya zo a cikin Alƙur'ani ko suna ya zo a cikin akan harshen Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci Allah da shi, to wannan kaɗai musulmi zai yi amfani da su. Sunayen da suka zo a cikin Alƙur'ani, sunayen da Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci Allah, khalas. Saboda me? Allah mai tsarki ne, shi ya san sunan da ya dace da shi zai ambaci kansa da shi, shi ya san sunan da zai sanar da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambace shi da wannan suna. In ba haka ba wani mahaluki bai sani ba. Haka ma sifa, duk sifar da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da ita a cikin Alƙur'ani, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da ita, to ita ce siffar da musulmi zai ma'ana imani da ita, ita ce wacce zai amfani da ita, wacce zai ma'ana yarda da ita ya gaskata, shine abin da zai ƙudurce a zuciyarsa. Wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, khalas. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus ne mai tsarki. Wani bai isa ya kira Allah da wani suna ba saboda karambani, a'a. Wani bai isa ya siffanta Allah da wata siffa ba. Garin yin haka mutum zai je ya siffanta Allah ko ya kira Allah da sunan da bai dace da kamalarsa ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me ya dace da shi. Da haka duk abin da ya ambaci kansa ko ya sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi, to da shi za mu yi amfani in dai har mutum ya kasance mai imani ne. To wannan shine rukuni na biyu na imani da sunayen Allah da sifofinsa. Idan muka tafi rukuni na uku shine sai kuma mutum ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna, da tasirantuwar sunan da kuma siffar a ban ƙasa. To subhanallah, suna Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus suna ne nasa, kamar yadda muka ji a cikin aya ya zo, Allah ne ya ambaci kansa da shi, sunansa ne kuma siffarsa ce subhanahu wa ta'ala mai tsarki. Allah ya siffantu da siffa ta tsarki, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaku daga dukkanin abin da bai dace da shi ba. To saboda haka tasirantuwar wannan suna da siffar a ban ƙasa kuma shine daga ciki abin da za mu muke gani kuma mun shaida kuma mun tabbatar abin yana faruwa yana nan a ban ƙasa shine babu wani aiki, babu wani abu a faɗin duniyan nan wanda zai zama irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Ma'ana babu wani mahaluki da zai wani aiki ko ya yi wani abu ya zama ya yi kamanceceniya, ya yi daidai da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Babu. Daga halitta mun san cewar da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba ya tabbatar ba wanda ya isa ya halicci irin halittar Allah subhanahu wa ta'ala, babu, sai dai a kwaikwaya. Idan kuma aka kwaikwaya ba za ta zama ta yi tasiri kamar halittar Allah ba, ba za ta yi ba. Don haka ma hadisi ne na Annabi alaihi salatu wasalam ingantacce akan haramci hatta mutum ya zana abu mai rai, an haramta, an haramta, an hana shi. Akwai azaba mai tsanani, mai wuya, mai tsoratarwa ga waɗanda suke zana surar da take, ma'ana surar abu mai rai, walau tsuntsu walau mutum, illa iyaka kawai su bishiya, abinda suna da rai amma ba irin ran irin kamar tsuntsu ko ran mutum ba, to wannan malamai sun ce babu komai. Abinda suke sandararru amma asalan suna da ransu, kamar dutse shi ma yana da ran shi, bishiya tana da ran shi, kamar mu za a iya zana wannan. Amma siffar abu mai rai mai motsi kamar mutum, kamar tsuntsu, wannan haramun ne mutum ya zana su. An taɓa wasu ɗalibai sun taɓa tambayar Sheikh Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahma, ɗalibai da suke kimiyya, suka ce to su ya za su yi sha'anin karatun kimiyya, science kenan, dole ya zama na cewar mutum yana da alaƙa da ya zana abubuwa masu rai masu motsi. Fatawar da ya basu shine, idan mutum kamar misali aka sa shi ya zana tsuntsu, kun ga tsuntsu abu ne mai rai mai motsi, to abin da zai ce musu su yi, sai ya zama cewar sun ba da space tsakanin kansa da gangar jikinsa. Duk lokacin da aka ba da space tsakanin kai da gangar jiki, yana nuna cewar abun ba mai rai ba ne, kamar an yanka shi ne, ba mai rai ba ne. Wannan suna yi tare da niyyar cewar su kuɓuta daga abin da tsoratarwa da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi game da wannan zane. To idan muka duba wannan za mu ga cewar subhanallahi, shari'a ta tanaji abin da za ta yi wa dukkanin mai zana abu mai rai. Saboda me? Saboda ma kada mutum ma ya tunani wani abu ya zo ya ɗarsu a zuciyarsa akan cewar wani zai iya kamanceceniyar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ba a so. Hadisi ne ingantacce na Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man sawwara suratan, wanda ya zana wata sura, yace kullifa yawmal qiyama, za a kallafa masa ranar kiyama, wato za a tilasta masa sai ya busa wa wannan abu da ya zana mai rai a ranar kiyama, sai ya busa masa rai. Ya mutum zai ji? Walaysa binafikhin abadan. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce kuma abadan ba zai iya busa ran ba, ai ba zai iya ba. Mi tunani ko irin kamar subhanallah punishment da ake yi wa masu laifi yanzu, kamar a kama mai laifi a ce sai ya yi wani abu mai wuya tsawon lokaci, mi tunanin wani irin hali yake shiga. Tamkar fa yanzu ka kama mutum ne irin kana so kai punishing ɗin shi, ka ce sai ya saka maka kwai kamar yadda kaza take sakawa, kuma da gaske ake yi. Azaba ce za a jera masa idan bai saka kwan nan ba. Ta ina zai iya saka kwai? Shi kaza ne ko kaza ne, sai ya ɗauki kwan zai sake shi ta ina? To subhanallahi, rashin sanin shari'ar Allah shi yake kai bayi cikin musibu daban-daban, da waɗanda suke sawar da waɗanda suke yin duka ba su san shari'a ba. Amma idan ka san ga abin da shari'a ta faɗa, kai mai sawar sai ya zama cewar ka ba hanyar da za a gane karatunka, amma baka halaka ba kuma baka halakar da kowa ba. Shi kuma wanda shi ma aka saka sai ya yi ƙoƙarin cewar ba wanda ya isa ya halakar da shi akan wani karatun da ba shi da tabbas. Khalas, shi kenan an gama. To idan muka duba muna magana ne akan tsarkin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin tasirantuwar sunansa Al-Quddus a ban ƙasa za mu ga cewar babu wani aiki da ya kama da aikinsa, babu. Gaba da halitta ne, bismillah mutum. Bismillah. Za mu ga cewar an yi ganye irin na roba, an yi kayan fruits irin na roba. To bismillah a mai da su daidai irin fruits ɗin da Allah ke halitta ba. Ba za a iya ba.
Ba za a iya ba. Kafatan ɗin halittar Allah, Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaku akan shi shi kaɗai yake iya wannan abu, ba wanda ya kamanceceniya da shi. To haka ma idan muka koma wajen shari'a, tsarin da Allah subhanahu wata'ala yi wa bayinsa akan su rayu a kai, ma'ana shari'arsa, za mu ga cewar ita ma ta musamman ce, babu wata shari'a da za ta yi daidai da ita, ballantana ta fita. Duk wani abu da aka tsara shirme ne, zalunci ne. Mu duba mu ga constitution. In muka duba constitution za mu ga cewa tufka ce da warwara. Tsari ne na wanda ya kurɓi giya, subhanallahi, ya sha ya ƙoshi, ta lalata masa tunaninsa, amma yake tunanin zai iya tsara abin da duniya da abin da yake cikinta na game da mutane za su iya rayuwa lafiya. Mutumin da bai san Allah ba, mutumin da ya wayi gari ya gan shi a duniya, mutumin da idan cuta ta kama shi ba yanda ya iya, a cikin sakan ya zama abin tausayi, mutumin da yake bacci, mutumin da yake buguwa, shine za su zauna su tsara wani abu wanda a ce al'umma za su bi shi, in suka yi laifi da shi za a yi musu hukunci, duk abin da za a yi da shi za a yi hukunci. Da haka muka gani za a iya goge abin da aka ga dama wani lokaci, wani lokaci kuma a ƙara abin da aka ga dama, saboda abin ganin dama ne na rarrauna ɗan adam. To muka duba tsarin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, babu contradiction a ciki. Shari'a ce ɗoɗar miƙaƙƙiya, in dai ka zauna kai tsai imaninka ya zama cewar na gaske, zaka ga cewar duk abin da shari'a ta zo da shi wani irin alkhairi ne wanda idan aka dinga ɗibansa baya ƙarewa wallahi. Sai dai idan mutum bai imani ba kuma bai zauna bai nazari ba. Duk wani abu da shari'a ta zo da shi wani irin alkhairi ne wanda idan aka riƙa ɗibansa ba zai ƙare ba. Haka za a yi ta ɗibansa, kowa ya ci gajiyarsa ya bar wa wanda za su zo baya, har duniya ta ƙare alkhairin baya ƙarewa, komai ƙanƙantar abu a shari'a. Sannan abu ne a tsare, abu ne a ilmance na masanin gaibu, na masanin komai, na maƙagin kowa da komai, na wanda ya gama plan ɗin shi before ya halicci duniyar ma da shekaru masu yawa, ya gama plan ɗin shi gaba ɗaya. Wanda ya san abin da zai faru yanzu, wanda ya san abin da zai faru gobe, wanda ya san abin da zai faru har duniya ta ƙare, shi ya gama tsara abinsa. To in muka duba muka gani shine tasirantuwar me sunan Allah Al-Quddus a ban ƙasa, wato mai tsarki wanda komai nasa unique, mai tsarki ne. Duk abin Allah subhanahu wa ta'ala babu aibi a ciki, kamala ce, kamala ce, shine Al-Quddus. In muka duba wurin hukunci, haka hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala cike yake da adalci, cike yake da adalci ga bayi. In muka duba babu naƙasa, babu aibi a cikin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tasirantuwar sunan Allah Al-Quddus a ban ƙasa daga ciki kaɗan. To a taƙaice kenan yan uwa, sai mu tafi ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wato bayan mutum ya san su, ya san yaya mahaliccinsa yake, waye mahaliccinsa, ya samu nutsuwa, ya samu nishaɗi, ya samu farin ciki, ya samu kwanciyar hankali da sakankancewa. To kuma wannan sunan kuma wani abu ne wanda mutum zai riƙa ya yi ibada, ya samu ɗimbin lada, sannan ya riƙe shi a matsayin wani mai makami, zai iya tawassuli ya roƙi duk abin da yake so wurin Allah subhanahu wataala. Wannan alkhairin ai ya isa. To.
To ibada da wannan suna na Allah Al-Quddus, daga cikin ibadar ta farko shine san Allah subhanahu wataala. Kullum za mu ji duk sunan da na kawo a yanzu na cewa san Allah, san Allah, san Allah. Saboda duk sunayen da na kawo yanzu wanda suke nuna sifar Allah subhanahu wataala da yanda yake, wato alkhairai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Waɗannan sunaye suna lizimta wajibin zuciya sai ta so Allah, in dai ta yarda da shi. In kuma ta bata yarda da ma ba in bata yarda cewar akwai Allah ba, to ba za ta so shi ba. Amma duka zuciyar da ta yarda da akwai Allah, waɗannan sunayen su za su bunƙasa san Allah subhanahu wataala cikin zuciyar, su dasa shi, su tabbatar da shi a dalilin imanin da zuciya ce da Allah. To na farko wannan suna ibadar da mutum zai yi da ita, son Allah da kuma girmama Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya siffantu da dukkanin siffa ta kamala da girma, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaku game da dukkanin siffa ta naƙasa da aibi. Yana da kyau mu gane me mai naƙasa, saboda kusan kullum ana ta ambatawa. Maybe wasu ba za su gane ma me naƙasa ba. In aka ce Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaku daga dukkanin siffofi na naƙasa, ma'ana dukkan naƙasa babu su a cikin siffar Allah subhanahu ta'ala. To me naƙasa? Idan aka ce naƙasa, ‘yan uwa, ana nufin in aka ce naƙasa a wannan babin, abin da ake nufi wato duka irin yanayi wanda ɗan adam yake ɓanta da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaku daga wannan yanayi da sifa. Bar na ba da misali guda ɗaya a wajen naƙasa saboda magani. Yanzu kun ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sifofinsa kamar yadda ya bayyana mana, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Yace gyangyaɗi baya ɗaukan sa ballantana bacci. Kun ga siffar bacci sifa ce ta naƙasa. Saboda me? Duk yanda mutum yake da mulki, ma'ana ina misali ne a cikin bayin da Allah subhanahu ta'ala ya halitta. Duk yanda Allah subhanahu ta'ala ya ba mutum mulki, ya kasance yana da mulki, har idan bacci ya ɗauke shi, to kun tabbatar da cewar ba zai san abin da yake wakana ba a wannan lokacin da bacci ya ɗauke shi, ba zai sani ba. Sannan bayan wannan zai zama cewar abin da yake kawo bacci, daga cikin abubuwan da suke kawo bacci akwai gajiya. To wannan duka siffa ce ta naƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaku daga waɗannan sifofin, ba shi ba su. Subhanallah. Sifar Allah ta kamala ce, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Gingadi baya ɗaukan mahaliccin maballantana bacci, saboda huwa al-qayyum, a tsaye yake, a tsaye yake akan sha'anin bayinsa, a tsaye yake akan sha'anin halittar shi. Ta yaya zai yi gyangyaɗi ballantana bacci? Sannan Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Siffar bacci kuwa tana da me? Tana da dangantaka da mantuwa. Allah subhanahu wa ta'ala la yadhillu wa la yansa, babu mantuwa a sha'anin al'amarin Allah, a siffar babu. Ɗan adam yana da ɗabi'a ta mantuwa, ɗan adam yana da ɗabi'a ya bacci saboda ya gaji. Subhanallah. To amma Allah subhanahu wata'ala siffarsa cikakkiya ce ta kamala, babu waɗannan a ciki. Da haka subhanallahi, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta da siffofi na kamala, ya tsarkaku daga dukkanin wata siffa ta naƙasa. To irin waɗannan naka misali ɗaya ne, su ne nau'i na naƙasa.
Duk mai mulki, duk girman mulkinsa zai rashin lafiya. Subhanallah. Duk irin mulkin mai mulki zai yi bacci. Har idan ma baccin baya zuwa, za a taimake shi a bashi magani saboda ya huta. Duk mai mulki, duk irin mulkinsa zai manta. Da haka yake rubutu, da haka yake sa ya masa rubutu, zai iya mantawa. Duk mai mulki, duk irin mulkinsa zai gaji. Amma fa subhana rabbi, Allah subhanahu wata'ala shine mai cikakkiyar kamala. Da haka ɗan adam sifofin da yana da sifofi na naƙasa. Allah subhanahu wata'ala siffarsa ta kamala ce kafatan. Duk kamalar ɗan adam, duk kamalar da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam, to yana da kuma siffofi na ɗan adantaka. Shi kuwa Allah subhanahu wata'ala babu siffar naƙasa a tattare da shi. To mun gane ko? Sannan za mu yi ta ji ana cewa naƙasa da aibi. Aibi babu shi a siffar Allah subhanahu wata'ala. Misalin aibi zan kawo misali shi ma shine kamar misali zalunci, shine kishiya na adalci. Allah subhanahu wata'ala a ayyukansa da siffofinsa babu kalma ta zalunci. Allah adalci, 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 a komansa adalci yake yi. To mu fahimci naƙasa, mu fahimci aibi. Naƙasa da aibi Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaku game da dukkanin waɗannan nau'ika na siffofi na naƙasa na aibi. Allah ya tsarkaku, babu su a tattare da shi. Insha Allah nan gaba muka zo bayani akan siffofi kuma zan faɗaɗa. To saboda haka duk wanda yanzu kamar misali a ce a cikin bayan Allah sai mu ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi, cewar Allah ya haɗa masa sifofi masu kyau na kamala a matsayinsa na mai ɗan adam. Mun san cewar zuciya, kowace zuciya za ta so shi. Yanzu kamar abin da Allah subhanahu wata'ala yi wa annabawa, ya kyautata ɗabi'unsu, a ciki ya fifita annabinmu sallallahu alaihi wasallama, a ciki ya kyautata ɗabi'unsa. Dubi yadda annabi alaihi salatu wasallam yake. Duk yanda mutum ya kai da gagara, in dai zai tsaya tsayi ya ji tarihin annabi alaihi salatu wasallam, ba duka ba, wallahi wani part of tarihin shi, wallahi sai zuciyarsa ta karye ta rinjaya. Akwai wani bawan Allah da yake ba da tarihin kansa da kansa akan musuluntarsa, ba wanda yake ƙi yake nuna wa ƙiyayya kama annabi alaihi salatu wasallam. Yana shirin ya rubuce-rubuce akan sai ya rusa addinin musulunci, saboda rubutu yana da tasiri. Su kuma farare suna da ɗabi'a ta karatu, in dai suka ga rubutu suna karanta shi. Yana research akan abubuwa da zai samu daban-daban, sai ya soki addini ya kyamatar da shi wurin bayi. Ya yi wannan research ya gama, ya yi wannan research ya gama na addinai daban-daban, yana so me collectively ya haɗa irin yadda zai soki musulunci. Da yake Allah Allah ne, sai kawai Allah subhanahu wata'ala ya juya akalarsa ba don yana so ba, da kanshi yake faɗa. Ya shiga, da ya shiga cikin maganar musulunci sai shiga tarihin annabi alaihi salatu wasallam. Wallahi wani abu guda ɗaya, abu guda ɗaya, shanin da ya faru a Fathu Makka tsakaninsa da Sayyida Hindu, Allah ya ƙara mata yadda, wannan shi ya karya zuciyarsa, ya ƙaddara shi ne sanadiyyar musuluncinsa. To in a ce yanzu kamar subhanallah abin halitta, wato daga cikin bayan Allah, zai zama cewar Allah ya tattara masa sifofi na kamala waɗanda za a yaba da su, ya zama cewar zuciya tana son sa. To wane ne a haƙƙo a so kafin kowa da komai? Shine Allah subhanahu wata'ala, wanda ya tattara duka sifofi na kamala. Duk wanda kaga da siffa ta alkhairi ta kamala, Allah subhanahu wata'ala shi masa arzikinta.
Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, shine yake mana rahama, shine yake mana arziki, shine mawadaci wanda yake wadata mu da abin da muke buƙata, mu mabukata ne. Allah subhanahu wataala shi yake abu gashi nan kashi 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 kashi. Shine amfanin saninsa da sunayensa da sifofinsa. Shi ke kare mu, shine Hafiz, shine Hafiz. Za mu zo kan waɗannan sunaye. Al-Malik, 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 duka za mu gani. Waɗannan sunan na fara tattaro waɗanda suke wajabta dole ma zuciya sai ta so Allah. Sannan kuma za mu zo kan sunayen da wajibin zuciya in dai ta san su ta yi imani da su, ta yi shayin Allah kuma ta shiga taitayinta. Haka sunayen Allah suke daki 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 da siffofinsa. To wannan kenan. To sai na gaba daga cikin ibadun da zamu yi da wannan suna na Allah Al-Quddus shine mu tsarkake Allah subhanahu wata'ala wato a maganganunsa. Tsarkake Allah a maganganunsa, mu tabbatar da cewar babu wata kalma, babu wata magana ta wani a ban ƙasa wacce take daidai da ta Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana maganarsa ita ce maganar da tafi kowace magana gaskiya, ita ce maganar da tafi kowace magana adalci, ita ce maganar da tafi kowace magana daidai. Subhanallah. Haka ma ayyukan Allah subhanahu wata'ala, babu wani aiki kamar aikin Allah, kamar yadda na faɗa a baya. Haka sifofinsa da sunayensa, babu wanda ya kamanceceniya da shi a sifa, a suna. Sannan kuma mu tsarkake su daga dukkan naƙasa da aibi. Sannan bayan wannan mu bautata da bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala da haka ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin misali shine mutum ya tabbatar da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa, wato na sunaye da sifofi, kamar da ɗazu ne magana a baya, ko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar masa na sunaye da sifofi, ba daɗi ba ragi. Sannan ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala game da kamanceceniya da wani daga cikin halittarsa. Tsarkake Allah game da shirka. Mutum ya tsarkake Allah, kada ya kuskura ya karawa Allah subhanahu wa ta'ala mata, kamar wasu daga cikin bayan Allah gafalalu yanda suke. Allah subhanahu wa ta'ala bai da mata, bai da ɗa. Ya tsarkake Allah game da jingina masa ɗa da kuma duk abin da za a daidaita Allah da shi. Annabi ne, mala'ika ne, dukkan halittar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba a daidaita matsayin annabi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wane mutum? Allah shine khaliqu kulli shay. Ba a daidaita Allah da wani annabi daga cikin annabawa. Haka ba a daidaita Allah da wani mala'ika daga cikin mala'iku, da mala'iku, da annabawa, da aljanu, da sauran mutane kafatan ɗinsu, da dabbobi, da duk wani abu da muke gani da wanda ba ma gani, halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah sama, duk wani abu a ƙasansa yake. Saboda haka daga cikin ibadar da mutum da zai da wannan suna Al-Quddus, ya kiyaye yin shirka da Allah, da haɗa Allah da jingina wa Allah mata, da jingina wa Allah ɗa, da haɗa da daidaita Allah da wani abun halitta. Sannan daga cikin ibadar da mutum zai yi da wannan suna shine ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala game da babu wani abu wanda Allah ya halitta don wasa ko haka kawai. Haka babu wani umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi don wasa ko haka kawai. Haka babu wani hani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi don wasa ko haka kawai. Duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, ya halicce shi ne wato akan iliminsa da hikimarsa Da ƙasaitarsa, isarsa kenan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rahamarsa. Daka duk abin da ka gani game da bishiya ne, game da tsuntsaye ne, game da dabbobi ne, game da mutane, game da aljanu, duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, ya halicce shi ne wato a bisa ilimi, ya san me yasa ya halicci wannan. Sannan akan wata da wata hikima, akwai hikimar wannan halittar, sannan da isar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma rahamarsa. Da haka Allah baya abu wasa, baya abu da wasa, baya abu haka kawai. Sannan duk wani umarni da muka ji a cikin shari'ar mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Umarnin nan ba na wasa ba ne, ba da wasa aka umarce mu ba, ba kuma haka kawai aka umarce mu ba. An umarce mu ne akan ilimi, akan hikima, akan isa, akan da rahma. Haka ma duk wani hani da muka ga an hana mu, duk wani abu da muka gani na illa, na laifi aka hana mu, Allah subhanahu wata'ala bai hana mu haka kawai ba ne ko dan wasa. Ya hana mu ne akan ilimi, yana sane da dan me yasa ya hana mu, haka kuma cikin hikimarsa da isarsa da rahamarsa. To wannan shi ma ibada ne da mutum zai yi ibada a ƙarƙashin wannan suna na Allah Al-Quddus. Sannan sai kuma ibada ta gaba shine mutum ya hukunci da shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Kada ya kuskura ya nemi a yi masa hukunci da wata shari'a, a'a, shari'ar Allah. Ya yadda da ita, ya sallama ga ita. Yadda da hukuncin Allah da hukunci da hukuncin Allah yana daga cikin tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Saboda duk abin Allah subhanahu wata'ala mai kamala ne, tsarkakakke ne. Idan kwa mutum ya nemi wani abu ba na Allah ba, to kamar bai tsarkake Allah subhanahu wata'ala ba ne. Daga duk mutumin da ya kau da kai game da shari'ar Allah da hukuncin Allah, ko yake ganin akwai wata maslaha, akwai wani solution a cikin constitution, ai amfani da shi a bar shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, to duk wanda ya haka bai tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai tsarkake shi ba, bai tsarkake shi daga naƙasa ba. Saboda me nake nunawa? Duk wanda ya ce shari'ar zamani, constitution ɗin da Yahudawa suka tsara, shi ne maslaha a yanzu, saboda irin kamar zamanin da muke ciki zai karɓi wannan constitution, shi ne maslaha, ba wai shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan me ya jingina wa Allah? Ya jingina wa Allah sifa ta naƙasa, kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya gaza kenan. Bal ba haka bane. Allah subhanahu wa ta'ala gwani ne. Shari'ar da ya sauko mana da ita, ya aiko mana Nabi alaihi salatu wassalam, wato wannan shari'a tana nan tana aiki, ba za ta daina aiki ba har duniya ta tashi, kuma ta yi daidai, ta dace da kowane lokaci da muka taka a cikin rayuwarmu. Ba ruwanta da wani zamani, ba ruwanta da wani yayi, a'a, kawai tsari ne wanda ɗan adam zai rayu a kai inda yana son zaman lafiya. Yana kauce mata kuma shi ya sano, jikinsa zai faɗa masa, kamar yadda jikinmu yanzu yake faɗa mana, Allah ya sani. To saboda haka daga cikin ibadar da mutum zai da wannan suna shine ya nisanci yi wa Allah subhanahu wa ta'ala mummunan zato. Ya nisanci wa Allah subhanahu wa ta'ala mummunan zato, ya kyautata zatonsa ga Allah, saboda dukkanin ayyukan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana yin su ne a cikin ilimi da hikima da rahamarsa, baya yin su saboda bawa ya cutu. Duk wani abu alkhairi ne ga bawa, sai dai idan shi bawa bai san wannan abun ba. To wannan a taƙaice kenan. Sai tawassuli kuma da wannan suna. Tawassuli, mutum zai yi tawassuli da wannan suna na Allah Al-Quddus domin Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake shi daga laifuka. Allah mai tsarki ne, Al-Quddus.
Mutum idan zai yi addu'a zai roƙi Allah Al-Quddus don ya tsarkake shi daga zunuban shi, ya yafe mishi. Bayan wannan mutum zai tawassuli da wannan suna akan Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake masa zuciyarsa. Domin duk mutumin da ya samu tsarkin zuciya ya samu alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa. Zai zauna lafiya tsakaninsa da mahaliccinsa, sannan zai zauna lafiya kuma tsakaninsa da bayan Allah. To wannan kenan ƴan uwa a taƙaice. Sai mu tafi ga suna na gaba, sunan Allah As-Subuh. As-Subuh sunan Allah ne, subhanallah. Kamar yadda muka san kowane sunan Allah sai an kawo rukuni uku, wato imanin mutum zai tabbata da wannan suna. Wannan suna bai zuwa cikin Alkur'ani ba, amma ya zo a hadisi ingantacce wanda Muslim ya rawaito daga Annabi alaihi salatu wasalam, wato daga cikin azkar ɗin da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi a cikin ruku'i da sujjada. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana wannan zikiri, ya ce subuhun quddusun rabbil mala'ikati war ruh. Subhanallah, subuhun, as-subuh sunan Allah ne subhanahu ta'ala daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wannan shine rukuni na farko, wajibin mu mu imani da shi saboda me? Bai zo a Qur'ani ba, amma ya zo a harshen Annabi alaihi salatu wasalam, ingantaccen hadisi daga Annabi alaihi salatu wasalam. To rukuni na biyu shine mai imani da ma'anar suna. Idan muna kamar misali a muka ce as-subuh larabci ne, ma'anarsa da Hausa da muke magana shine abin tsarkakewa. Subhanallah, ala ayyi hal dai al-Quddus as-subuh, abin tsarkakewa. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yake wannan kirarin subuhun quddusun, sannan sai kuma ya ci gaba. To abin tsarkakewa, wato abin tsarkakewa game da dukkanin naƙasa, mun san naƙasa, wa sharik da abin tarayya. Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaku, ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani ai tarayya da shi. Dukkan wanda ya haka ya janyo wa kansa aiki. Allah kai mana tsari ya Allah da shirka da kafirci. Allah kai mana tsari ya Allah. Wa sharik da dukkanin abin da bai dace da uluhiyar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duka Allah subhanahu wa ta'ala abin tsarkakewa ne daga dukkanin wannan abu. A haɗa shi da wani, ai aiki dan shi kuma dan wani riya kenan, Allah kai mana tsari. To wannan shine ma'ana as-subuh, abin tsarkakewa. Sai na uku, imani da siffar da take da alaka da wannan sunan da kuma tasirantuwar ta a ban ƙasa. Sunan Allah as-subuhu suna ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya tabbata a harshen Annabi alaihi salatu wasalam, kuma siffarsa ce Allah subhanahu wata'ala. Tasirantuwar wannan suna a ban ƙasa, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cikin suratul Isra aya ta 44, inda yake cewa tusabbihu lahu as-samawati wal samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Wato Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cikin Alƙur'ani cewa sammai bakwai wal ard da ƙasa wa man fihin da abin da ke cikinta, da abin da ke cikinsu, da sammai bakwai ɗin da ƙasa da abin da ke cikinsu, abin da yake cikin sammai bakwai da abin da yake cikin ƙasa. Subhanallah, da su karan kansu sammai ɗin da ƙasan da abin da yake cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suna tsarkake shi. To ina kuma ga kai ɗan adam, ba kai kaɗai ba, Sama ta ɗaya, ta biyu har zuwa bakwai. Ƙasan ma bakwai ce. Ana faɗarta da mufrad, a nan an faɗe ta da mufrad. Ƙasan ma bakwai ce. Kamar yadda akwai nasi da ya zo, akwai hadisi da nasi da ya zo a cikin Alkur'ani da ya zo a cikin hadisi Annabi alaihi salatu ingantacce. Saboda haka abin da yake samman gaba ɗaya, ƙasan gaba ɗaya, abin da yake cikinsu, dukansu suna tsarkake Allah. Subhanallah. Sai Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu, illa yusabbihu bihamdi, wato babu wani abu da baya tasbihi tare da gode masa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu da baya tasbihi tare da gode masa. Sai dai me? Walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ce sai dai ba kwa fahimtar tasbihin su. Shi Allah subhanahu wataala ya san me suke cewa. Illa iyaka kawai ƴan uwanka a jinsinka mutane idan suka yi tasbihi kana ji, ka ji abin da suka ce. Amma idan dabba ta yi baka ji ba, idan bishiya ta yi baka ji ba, idan dutse ya yi baka ji ba, shi mahalicci yana ji. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana khaliman ghafura. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗa mana siffarsa, tana da alaƙa da wata magana daban. Ya ce lallai shi ya kasance mai yawan haƙuri, mai yawan gafara. Mun san alkhalim mun yi a baya, mun yi alghafur a baya. Subhanallah. To ma'anar tasbihi kamar yadda malamai suka faɗa, tasbihi wato yabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙunshi tsarkake shi da girmama shi. Da haka wannan faɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, babu wani abu da baya tsarkake, da baya masa tasbihi da kuma tare da gode masa, babu shi. Kuma idan aka ce halittun da suke cikin sammai da ƙasai, halittun da suke cikin sammai babu kafirai a ciki, halittun da suke cikin ƙasa akwai kafirai a ciki. To da musulman da muminan da kafiran dukkaninsu suna tasbihi. Sai dai illa iyaka shi mumini zai yi tasbihinsa ne da harshensa da kuma ko da bai furta ba zai yi tasbihi. Shi kuma kafiri, kuma mumini yana tasbihi ne, ma'ana akan ya zaɓi ya bautata wa Allah da wannan tasbihi, zai tsarkake Allah, zai yaba Allah da wannan tasbihi. Amma kafiri yana yin sa ala dole, ala dole ne, ba wai don ibada ba. Kamar yadda muka ji ma'anan tasbihi shine yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da wanda ya ƙunshi tsarkake shi da girmama shi. Kamar misali, tasbihi na mumini sananne ne. Duk wanda ya imani da Allah ce subhanallah, khalas, mun san tasbihi yayi. To ya za a gane na kafiri? Dama kamar misali su dabbobi, su duwatsu, wannan ba ma ji, walakin la tafqahuna tasbihahum, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Sai dai wanda Allah ya so ya jiyar. Nabi alaihi salatu wasallam Allah ya jiyar da shi wasu abubuwa daban. To abin da za mu lura a nan shine dukkan abin da ya burge mutum ya ƙawatar da shi, ko da bai furta yabo ga wannan abu ba, tamkar ya tsarkake shi ne, ya tsarkake wannan abin ne. Duk abin da ka gani ya burge ka, ya ƙawatar da kai, ko da mutum bai furta yabo ga wannan abun ba, to tamkar mutum ka yabe shi ne, ka tsarkake shi. To duk abin da mutum ya gani ya burge shi, mutum ya tabbatar da cewar wannan abu da ya burge shi ya ƙawatar da shi ba shi ya karan kansa ba. Don haka ala dole dukkanin wani abin halitta Zai tsarkake Allah subhanahu wata'ala, ma'ana ko da ba musulmi bane, ina magana akan kafirai, zai tsarkake Allah subhanahu wata'ala ko baya so. Idan muka duba wa ya fi kafirai kiɗimewa idan suka ga halittun Allah subhanahu wata'ala, ko da kuwa suna ƙaryata Allah subhanahu wata'ala, mun san cewar ba wanda ya fi kafirai mu'amala da daji, su je su yi mu'amala da dabbobin daji, saboda suna burge su, suna yaban su, suna ganin yanda suke daban-daban daban-daban, kowane family daban, kowace dabba akwai family ɗin da take ciki. Wannan shi karan kansa tasbihi ne ga Allah da gode masa, saboda waye su? Amma suna yi ne ba dan me, ba dan ibada ba, ala dole abin yana burge su. Haka idan muka duba wa ya fi kafirai musamman farare mu'amala da gadin, a cikin baiwar da Allah subhanahu ta'ala ma yi musu, za ga cewar da wuya mutum ya gini ya zama cewar gidansa wai kwalkwal ba bishiya, wannan sai baki mawuyaci ne. In kwa mutum gidan shi kwalkwal ne, to za a ga bini bini yana tafiya wajen me, wajen da gadin yake, saboda yana burge shi, saboda yana ƙawatuwa da kallon wannan gadin. To duka tasbihi ne da godewa wanda ya yi wannan gadin, saboda ba su suka yi ba. Shi kwa mumini fa tsawon yana tasbihi ga Allah, yana yaban Allah, in ya ga abu ya san Allah ne ya yi. Su ko sun sani ko ba su sani ba, ko suna denying ko ba sa denying, wannan burgewar tasbihi godewa Allah subhanahu wataala. Amma kuma Allah ba zai ba su lada ba, saboda ba da harshen su suka yi ba, yanayin su ne yayi, yanayin su ne yake tasbihi. Su karan kansu ma kafiran idan ka kalle su, subhanallahi, shi ma wajib ne tasbihi ga Allah ya tabbaci da gode masa. Zaka ga yadda ya tsara musu halitta, zaka ga yadda ya ba su abubuwa, ya ba su hikimomi, ya ba su abubuwan da suke daban-daban, ya mallaka musu ƙasa. Suna ciki a zahirance suna cikin jin daɗi da walwala a zahirance, mun san a batini ba sa ciki. To wannan mami, waye ya bada wannan? Waye wannan arzikin? Allah subhanahu wataala. To wannan ma tasbihi ne ga Allah subhanahu wataala. Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Daga cikin alamun da za a gane ko mutum ya gane ya imani da wannan suna, daga cikin alamun da suke bayyana mutum ya gane ya yi imani da wannan suna da kuma ibadar da zai yi da shi, shine yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala da gode masa a dare da rana. Sannan bayan wannan, bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda yake a sallah, ce subuhun qudusun, yi wannan azkar a cikin sallah, yana mai tsarkake mahaliccin shi, yana mai tsarkake mahaliccin shi da tabbatar masa da siffa wacce take siffarsa ce ta tsarki. To mutum sai ya ba Annabi alaihi salatu wassalam shi ma yi koyi ya dinga wannan tasbihi a cikin sallarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su kasance ‘yantattu daga wuta a cikin wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa muna daga cikin waɗanda za su samu aljanna kyauta daga wajen Alkarimul Akram. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu gode masa, mu yi masa ibada tsarkakakkiya karɓaɓɓiya ta musamman. Allah Ubangiji ya taimake mu mu ɗore a bayan Ramadan, mu ci gaba da neman kusanci ga mahaliccinmu da neman yardarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alkhairai waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya shirya da mu. ‘Yan uwa, kada mu manta addu'ar shirya, addu'ar ilimi, Mai amfani. Addu'ar lafiya ita ce farko. Mutum Allah ya bashi lafiya a imaninsa da jikinsa. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wal akhirah. Kada mu manta da waɗannan addu'o'in, sai mun gabatar da su tukunna. Mu roƙi aljanna, mu nemi tsari da fitintunu, sannan kuma da abin da muke buƙata mu roƙa. Allah subhanahu wataala ya amsa addu'o'inmu. Ina yi mana fatan alkhairai masu yawa, 'yan uwa. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.